Kar ku yarda da shi. Abu Lahab matarsa duk da ta shiga gida gida, mijinta na bi anguwa anguwa, wurare wurare inda jama'a suke, ita na shiga gidaje. Hammalatal hatab. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala ukhbirukum bi shirarikum, yanzu bana ba ku labari a shararan cikin ku ba? Qalu bala ya rasulullah. Suka ce eh, ba mu labari. Qala al-masha'una bin namima, al-masha'una bin namima. Allah kare mu, Allah kiyaye mu. Ta babi na gaba ko babu bayan shi ne, babu bayani ghilazi tahrimi isbal al-izari. Ya kusa? Ah, to isbalul izari wal manni bil atiya wa tanfiq as-sil'a. Ah, to za mu 10. Ah, to me yasa kuke rarragewa? Babu bayani khilaf tahrimi isbal al-izari, babin kaurara hani wurin bayanin haramcin jan tufafi a ƙasa, walmanni da wato kaurara hani da yin gori. Ba ni ne bashi kaza kaza ba, ko riga bashi da ita ba ni yake bashi. Wal atiya ko bil atiya, wato al manu bil atiya, wa tanfiq sil'a bil halifi, da kuma sayar da kayan sayarwa da rantsuwa. Wa bayani الثلاثة الذين لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Da kuma bayanin amin, da bayanin mutum ukun da Allah ba zai yi magana da su ba ranar kiyama saboda fushi da yake yi da su, ba zai kalle su ba, ba zai tsarkake su ba, suna da azaba mai raɗaɗi. Za a faɗe su duka nan. Na'am. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة ومحمد بن المثنى وابن بشار قالوا حدثنا محمد بن جعفر عن شعبة عن علي بن مدرك عن أبي زرعة عن خرشة ابن الحر ابن جعفر عن شعبة عن علي بن مدرك عن أبي زرعة عن خرشة. Na ta mai tani ko? Ina na mai an Kharisha ibn al-Hurr an Abi Dharr عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم يقول ثلاثة متون أكو لا يكلمهم الله يوم القيامة، الله بزي مغانا da su ranar kiyama, wala yanzuru ilaihim, ba zai dubi zuwa gare su ba, wala yuzakkihim, kuma ba zai tsarkake su ba, lahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Qala faqara'a, sai faqara'a rasul, faqara'aha rasulullahi sallallahu alaihi wasallama thalatha miraran ko thalatha mirarin, sau uku ya karanta wannan wuri. Mutum ukun da Allah ba zai magana da su ba, ba zai dube su ba, ba zai tsarkake su ba, suna da azaba mai raɗaɗi, ya faɗa sau uku. Qala Abu Dharr khabu wa khasiru, man hum ya Rasulullah? Sun taɓe, sun yi hasara, su waye ne ya manzon Allah? Qal annabi sallallahu alaihi wasallam al-musbilu, mai sake tufafi ya ja ƙasa. Asbala yusbilu isbala, sake Tufafi. Wal mannan, da mai gori. Wal munafiqu sil'atahu bil halif al kadhib, da wanda yake sayar da infaq, ka bayar a baka wani abu, mai sayar da kayan sayarwarsa da rantsuwa ta ƙarya. Kuna yi jama'a? Waɗannan gaba ɗayansu Allah ba zai dube su ba, ba zai yi magana da su ba, ba zai tsarkake su ba, suna da azaba mai raɗaɗi. Allah ya kare mu. Na'am. Anan sharhi al-musbil, wato a wasu hadisan yakan ce man jarra thawbahu khuyala, kamar yadda hadisin gaba zai zo, wanda yake jan tufa a ƙasa saboda taƙama. Saboda me? Taƙama. Kuma ko ba don taƙama ba, jan tufa a ƙasa haramun ne, don zai ɗau najasa kuma zai ɗau abubuwa dai da suke da dauɗa da sauransu. A takhsisu juz'in ala wajhi al-khuyala'i yadullu ala anna jarrahu bi ghairi dhalika falaysa bidakhilin tahta al-wa'id. Wannan ya ce tunda an ce khuyala a wancan hadisin, to wanda ya ja tufafi ba khuyala a bafa a nan ya ce maka baya cikin wannan narkon azaba. Wa qad rakhasa fi dhalika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu wa qala lasta minhum. Annabi sallallahu alaihi wasallama, sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu ya zo ya same ya ce, ya Rasulullah, ni tuwa tana jan ƙasa. Yace anta lasta minhum wa lasta mimman yajru thawbahu khuyala, baka cikin masu jan tufafi a ƙasa don alfahari da takama. Amma ala kulli halin, in dai ba ya zama larura ba, mutum ya rasa yadda zai yi ba, ko da tufafi ya fi ƙarfinka, ya fi tsawonka, shi yasa ake tattarewa, ake rirrikewa, kar ya kasance a cikin irin wancan. Idza kana jarruhu iyyahu li ghairi khuyala, matuƙar bai ja tufafin don irin wannan takama da girman kai ba, balli annahu kana la yuthbitu ala atiqihi. Wataƙila dalilin da yasa su da yake mayafi suka fi yi, wani wace izarahu khuyala, sai aka ce idan mayafin watakila la yathbutu ala atiqihi, ba zai tabbata a wuyan ko kafadarka ba, yana subucewa. To in wannan ne ba a baya cikin waɗanda suke jansa khuyala. Wa qala at-Tabari wa ghayruhu wa khassa al-izara li'annahu kana 'ammatan libasi indahum kenan. A ce saboda mayafi ne mafi rinjayen tufafinsu, shi yasa aka kawo tufafi aka kawo. Amma wani hadisin sai ce jarra thawbahu khuyala. To kaga thawba ya shafi rida'u, ya shafi izaru, ya shafi sirwalu, ya shafi kamisu, ya shafi komai. Allah sa mun gane. To ina ga to me rantsuwar ƙarya, mai gori mun yi bayani, wanda zai bayar ya je yana faɗa wa wasu cewa ai mu muke ba wa wane kaza, in ba dan mu ba da ai wane ya kasa zama a garin nan. E ta gori. Allah subhanahu wata'ala ya yi faɗa, ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha.
Gori da cutarwa. Da ka bashi kai masa gori ko ka cutar da shi, gara ka ce Allah ba da sa'a, a yi haƙuri. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Ka faɗa wa mai nema magana mai kyau, ka ce Allah ya gafarta mana, ci gaba. Khairun ya fi alheri min sadaqatin yatba'uha adha, fiye da sadaqar da cutarwa take binta. Gara ka ce Allah kiyaye hanya, Allah ba da sa'a. To shi mai rantsuwa a kayan sayarwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce alhalifu munaffiqatun wa mumhiqatun lil kasabi. Alhalifu munaffiqatun wa mumhiqatun lil kasabi. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. Shi ita rantsuwa me sa a sayi kayanka ce, ma'ana za ka sayar da wuri. Anfaqa, ya bayar an bashi kuɗi, ya bayar an bashi kuɗi. To rantsuwa tana sa a sai da kaya, amma in an sayar tana hallakar da dukiyar. Mumhiqa, yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Amhaqa, mumhiqa. Saboda haka kana yin rantsuwa, mumini mai ima ce na yadda a bani ga kuɗi. Haka ne ko ba gaba? Wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, a Kano ma ban sayo shi haka ba, kaza na sayo shi, amma ka bani kaza kawai. Ashe ƙarya yake yi. Kai mai imani ka ji mumini ya rantse, ai baka san zuciyarsa ba, sai ka yadda. Shikenan an saya, ya yi rantsuwar ƙarya, an saya, kuɗi ya taru. To kuma mumhiqa lil kasabi, mai ruguza abin da aka samu ce. Saboda haka mu kiyaye irin waɗannan abubuwa. Kana ganin kaman wasa, kaga Allah ya bar mutum yana ta yi, ka ce a abin ma yana yi kuwa, bayan yana ta saba ce mumhiqa lil kasabi, wa fi riwaya mumhiqa lil baraka. A wata riwayar mai ruguza albarkar kasuwar ce, ba albarka. Yana samu kam, amma ba albarka. Saboda me? Ƙarya yake yi, yake rantsewa mutane suke sayan kayansa. Allah kiyaye mu. Alhamdulillah, insha Allah ta'ala darasi na gaba za mu ci gaba daga wannan ba inda muka tsaya insha Allah. Akwai tambaya? Na'am. Da lokaci ko? Ƙarabobi kai. Oh, dama shi ne dalilin? Ba ku tuna min ba. Alhamdulillah. Allah ya ƙara wa musulunci ɗaukaka. Allah ya ƙara taimakon musulmai da yin aiki don ɗaga musulunci. Imani da wa'azi suna aiki. Sau da yawa wani lokaci wani idan ya ji haushi ya yi ya yi ya yi ya yi, sai ya karaya. Anya jama'a mako suna jin wa'azin nan? Wallahi suna ji. Ai aiki shi yake nuna ana jin wa'azi. Kuma kowane abu yana da dalili, ko ba haka ba? Duk dalilin da zai jawo a ɗaukaka musulunci da dukiya da ilimi da matsayi da shawara, duk dalilin da zai jawo a ɗaukaka addini ta waɗannan hanyoyi, Allah ya kakkawo shi ta ko'ina. Allah ne mai kawo abin, to Allah ya kakkawo shi. Jiya mun ga abin sha'awa, za mu ce abin mamaki ba, ba mamaki a gun Allah. Amma suka dinga ba da miliyoyi, miliyoyi, ɗaruruwa, ba taɓa yi ba. Da aka zo aka samu reshen jihar Kebbi sun yi launching, sun samu miliyan 70. A an ya kwan biyu wancan, mamaki muka yi ta yi, miliyan 70 malam. Kuma yanzu haka gwamna wanda ya ce zai gina musu na miliyan nawa ne ya gama gini kakaf. Yanzu haka jiya suke faɗa mana cewa wanda kuma ya ce zai gina na miliyan 75 shi kuma ya kama. Wallahi jiya suke faɗa ne. Ai magana take tada magana. To muna fata wannan taimako da ƙungiya ta samu, Allah ya ɗaɗɗorar da shi, ya ɗaɗɗorar da shi, ya sassaka, ya sassaka, ya sassaka, ya sassaka. Allah ya ƙara buɗe kunnuwan bayinsa su ji abin da ake faɗa kuma su yadda kuma su ce wallahi akwai kuɗi a Najeriya. Wani ne kawai in ya bushi iska sai ya ce ba kuɗi, kai ne baka da shi. Akwai kuɗi. Wani da ya ba ya ce cash gashi nan, wani ya ce har ya ji alert, maji har ya ji alert na wane da na wane. To kaga ai in ana haka addini zai ƙara ɗaukaka. To ɗan kwanan zaune kuma, ko kuma ɗan kwanan kwance wanda baya aiki, shi kuma ai ana yi sai dai gani ko? Wanda ba zai yi aikin ba balle a gani, balle Allah ya nuna wa mutane su gani. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. A kwance za a samu wannan? Ina sauran ƙungiyoyi da suka shekara wajen fiye da 50, 60? Suna nan 60 kaza. Allah sa su farka. In an farka a yi aiki, in an yi aiki a yi don Allah, in an yi aiki a yi na sunna. Allah ya saka musu da alkhairi. Mutane 'yan takarori da na daga na ƙanana zuwa yayinsu zuwa manyan sama, gaskiya sun yi abin a zo a gani. Allah ya biya, Allah ya biya, Allah ya biya, Allah ya biya. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya biya bukatu na alkhairin duniya da na lahira. Waɗanda suke neman buƙata, Allah ya baiwa wanda ya fi kowa imani. Allah ya baiwa wanda ya fi kowa tausayi. Allah ya baiwa wanda ya fi kowa lura da talakan ƙasa. Allah ya baiwa wanda ya fi duk ayyukan alkhairai na duniya da na lahira. Jama'a, wannan addu'a tana da daɗi ko ba ta da shi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.